Gwamnatin jihar Kano ta mayarwa da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf martani akan batun filaye da ya yi, inda ta bayyana batun nasa a matsayin riga malam masallaci. Da yammacin wannan rana ta Juma'a, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta mayarwa da Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, martani akan batun filaye na gwamnati da aka siyar da ya kira kan cewar masu gine-gine a ciki su dakata da wannan gine-gine. Inda gwamnatin ta bayyana cewar Abba Kabir Yusuf ya daina yin kira a hukumance da sunan shawara ga al'ummar jihar Kano. Ta cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai da yammacin wannan rana na Juma'a, wanda take ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin jihar Kano, Malam Muhammad Garba, ya ƙara da cewar irin wannan umarni da zaɓaɓɓen gwamnan yake bayarwa a fakaice da sunan shawara ka iya janyo ruɗani a tsakanin al'umma a faɗin jihar. Wanda sanarwar ta ƙara da cewar wannan umarni da Abba Kabir Yusuf ya bayar ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje take kan karagar mulki tare da gudanar da mulki, wanda hakan zunzurutun riga malam masallaci ne. Kazalika, kamar yadda yake a tsarin kundin mulkin Najeriya, har kawo wannan lokaci Gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan jihar Kano mai cikakken iko, wanda zai ci gaba da gudanar da mulkinsa na jihar Kano har zuwa ranar 29 ga watan Mayu mai kamawa. Wanda sanarwar ta ƙara da cewar ko a ranar jajiberin da zai bar mulki, mai girma gwamnan jihar Kano yana da ikon zartar da hukunci tare da gudanar da mulkinsa a jihar Kano har a wannan rana ta jajiberin da zai miƙa mulkin jihar Kano. Wannan martani yana zuwa ne bayan wasu awanni da zababben gwamnan ta bakin mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar da sanarwar cewar dukkanin ɗaukacin al'ummar jihar Kano da suka san sun sai filaye na gwamnati kuma suke kan aikinsa, to a shawarci su dakata da wannan aiki da suke yi kamar yadda zababben gwamnan ya ba su shawara. Wanda cikin sanarwar zababben gwamna ya bayyana filayen makabartu da filayen makarantu da na masallatai da na asibitoci na daga cikin filayen da yake mai shawartar waɗanda suka siya su dakata da aikinsu. Wanda hakan ta janyo cece-kuce da sato kasa katse a tsakanin al'ummar jihar Kano.